أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi, a yau muna tafe da sirri na juyo da hankalin wanda ya gudu ko wanda ya guje ka ko kuma wacce ta guje ka. To ko waye ana iya yi masa wannan sirri. In sha Allahu yasin ce mai rubos. Eh, kuma juyayyiyar yasin. Eh, yasin mai rubos kenan. Saboda haka idan Allah ya sa wannan ne zuwanka na farko wannan channel mai albarka, ku daure ku danna mana subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi sharing domin 'yan uwa su amfana. Yadda sirrin yake, ana yin alwala, a zauna inda daddare ne a yi nafila, sai a yi istigfari. Bayan an idar da nafila kenan sai a yi istigfari 100, la ilaha illallah 100, salatu annabi 100, sai a fara karanta yasin. Eh, amma ana so duk mubin in an zo sai a koma farko. Sannan idan an zo mubin na biyu sai a koma farko. In an zo mubin na uku sai a koma farko. To a haka ake so a yi yasin ɗin nan. Eh, a haka ake so a yi ta. Eh, ana so a yi ta ƙafa 41. Amma ba a farawa sai an tanaji abin yanka. Eh, shi kuwa abin yankan nan ko ya kasance mai ƙafa huɗu ko kuma ya kasance zakaru ne guda huɗu shekararru. To idan aka kama aikin haka za a yi har sai an yi 41. Eh, ana kammalawa shi kenan sai a yi wato wuridin Nasru minallahi wa fatahun qarib. Za a yi 777. Sai kuma a yi Ya Hayyu Ya Qayyum 313. Yauwa, to shi kenan aiki ya cika. In aka yi wannan sai a tashi a tafi a yanka wannan dabba. Eh, in aka yanka sai a rarraba, wato a yanka in son samu ne tara ake so a raba wannan dabba. Yauwa, sai a bayar sadaka. Eh, tun yana ɗanye ake rarrabawa a bayar. Eh, in kuma wato zakaru ne to su ma ɗin tun suna ɗanyu ake bayarwa sadaka ko kuma a gasa a ba da sadaka. Eh, to haka ake wannan sirri. In sha Allahu in dai aka yi wannan sirri ko waye ake so ya juyo, to in sha Allahu sai dai tarihi. Eh, da an yi wannan aiki an gama da shi. Komai taurin kansa, komai taurin kanta. In sha Allahu in dai an tsaya an yi shi an samu an yi yadda ake so, to in sha Allahu Allah zai juyo da mace. Eh, ko mutum ko waye sai Allah ya juyo da shi. Yauwa, kuma lokacin aikin turaren da ake hayaƙi da shi shine uƙurabu. Eh, uƙurabu sunan shi, da shi ake hayaƙi a lokacin da ake wannan aiki. Eh, to in sha Allahu lallai za a ga yadda Allah zai juyo da mutum, wato zai rasa ma ina zai sa kanshi ne. Eh, in sha Allahu ta'ala. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya jagoranci lamura. To masha Allah.